Albarka, yau ga mu a wata gaba mai matukan muhimmanci. Wannan gabar ita ce abin da muke ta lalube, muke ta nema a wajen Allah, shine biyan bukatu. Da za a ce ƙasar nan gaba ɗaya da muke cikin fitina yanzu, kowa ya san wannan hadisin, kuma kowa ya aikata shi, kuma kowa ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi wannan hadisi, wallahi da mun dace, da mun samu taimakon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da dare ya yi zai kwanta, ya yi alwala ta kwanciya bacci, ya ambaci sunan Allah lokacin kwanciya bacci, ya ce man ta'arra min al-laili, a wata ruwaya man ta'arra min al-laili, yayi wata falkawa da dare. Falkawan nan da yayi, shin zai je ya rufe gida ne, agogo zai duba, bauli zai yi, ba haya zai yi, me ya tada shi, juyawa zai, ko me ya falkar da shi, ya wata falkawa cikin dare. Da ya falka, yana farkawa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, allahumma ghafirli. Ya faɗi wannan kalmar. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk abin da ya roƙi Allah a wannan farkawa Allah zai bashi. In kauye ƙarfin hali ya tashi ya yi sallah nafila raka'a biyu ko huɗu ko shida ko wani abu makamancin wannan, Allah ya karɓi wannan ibadar tashi. Jama'a, muna da buƙatu ƙwarai wajen Allah. Mutum ya cika wannan ka'ida, ya yi alwala, ya kwanta bisa tsagin shi na dama, ya kwanta da sunan Allah, ya yi abin da Allah ya sauka masa na addu'o'i, sadda zai falka ko me ya falkar da shi, farkon dare ne, tsakiyar dare ne, ƙarshen dare ne, ya tashi yana falkawa ya wannan addu'ar, to in har zai roƙi Allah wata buƙata, in dai ba ta saba sharuɗan roƙo ba, Allah zai biya masa wannan buƙatar. Ashe muna da buƙata ƙwarai, yan uwa musulmi. Muna son mai makawunan mu addu'a, mu roƙi Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya. Muna son mai mazuri'an mu addu'a, Allah ya shirya mana su. Muna son mai yan uwan mu, masoyan mu, muna son mutanen da suke mana wasiya da addu'o'i, wani a saka cikin addu'a ina da damuwa. Duka waɗannan matakai ne masu matuƙar muhimmanci in mutum ya sami damuwa. To a cikin irin wannan halin ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana falkawa da dare, falkawa kwanciya baccin da ya kwanta cikin tsarki, ma'ana da alwala da kuma cikakken ambaton sunan Allah, sannan ya farka ɗin. To in yi wannan addu'ar ya dace, in yi wannan addu'a ya samu gamdakatar, kuma Allah zai karɓa masa wannan addu'o'in nashi. Saboda haka yan uwa, kada mu yi.